Asali abin da ya faru, akwai mutane ne da ya ɗauko wai za su ringa yi mai karatu na ya ɗan kwangila ya samu daga wajen 'yan siyasa na a ringa kamar saukar Kur'ani wai ana biya.
Ina jin ka.
Ikon Allah, bayan ishan kaɗan, tsakanin kamar ƙarfe 9 ta yi dai muna tsaye a cikin unguwa sai muka ga motoci suna shigowa.
na dare,
Dan ni dai na ƙirga mota akalla guda takwas mara in Allah da na irga irin ya gof gof mutum takwas a ciki. Shi kuma gashi nan ya wuce da motar shi da wasu mutane a ciki.
Shi wannan malami?
Shi limamin, eh, haka.
Waɗannan motoci shi ya zo da su kenan?
Shi ya zo da tabbas, dan yana gaba a motar shi, yana da wata siyana, to yana gaba shi ma da mutanen a ciki, da su motocin suna biye da shi, wasu golf haka da wasu mutane a ciki. To ya je faka a gaban masallacin, sai suka fito.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna kamar yadda ku gani a cikin taken wannan shiri akan wani abu da ya faru maras daɗi a birnin tarayya Abuja, inda ake zargin wani malami da gayyato runduna ta 'yan ta'adda ɗauke da miyagun makamai, inda suka yunkurin farwa al'ummar wani masallaci, wanda rikici ya haɗa wannan malami da al'ummar wannan masallaci, wanda shi ma da yana ɗaya daga cikin limamai na wannan masallaci.
Ka ji ba? Kai dai mutane da makamai sai a fita.
Labari ne mai tada hankali, labari ne da za mu iya cewa bai taɓa faruwa ba a ƙasar mu Najeriya sai a wannan karan. A ce malamin addini wanda ake ganin cewa shine mai wa 'yan sara suka faɗa, shine mai nuna musu haramcin zub da jini, shine mai kiran mutane zuwa ga zaman lafiya, amma ana zargin shi da gayyato 'yan sara suka waɗanda ake ganin mafi yawan su 'yan daba ne su zo su kai farmaki akan mutanen unguwa. Ba shakka wannan ba kwan abu ne. Kamar da za mu ji a cikin wannan zantawa, Sanata Ali Ndume yana ɗaya daga cikin mutanen da shi wannan limami ya yunkurin ɗaga hannu ya kai masa duka ba don mutane sun yi shamaki tsakaninsu ba. Duka za mu ji bayanai filla-filla game da wannan abu da ya faru a cikin wannan zantawar.
To alhamdulillah malam, wala wani abu ne ya faru haka na ban al'ajabi da ban mamaki. Duk da dai wanda suke dan mu'amala da shi tun da za su iya tunanin hakan zai iya kasancewa saboda abubuwa da suka faru. To shi abin da ya kasance dan hatsaniya aka samu tsakanin shi da mamu. Abin da nake nufi da mamu,
masu zuwa masallaci sallah.
Zuwa masallaci. To asali abin da ya faru, akwai mutane ne da ya ɗauko wai za su ringa yi mai karatu na ya ɗan kwangila ya samu daga wajen 'yan siyasa na a ringa kamar saukar Kur'ani wai ana biya. To da abun ya ɗau tsawon lokaci aka yi ana hakan, sai zamanto masu zuwa, tunda in a zo a bakin masallacin za a zo a yanka rago wajen ya ta ƙarni, kuma kasan masallacin ana kwana a ciki haka, dole za a samu ƙazanta a wajen. To dalilin hakan sai cikin ikon Allah sai wa'azi ya biyo ta hakan. Bayan sun yi hakan sai akwai Malam Ibrahim Kaduna.
Idan na fahimce ka, kamar irin tun a baya yakan yi haka, misali karɓo kwangilar 'yan siyasa haka, kamar shi irin malamai ne masu wanda suke cewa za su yi addu'a haka, irin su ne za a zo masallacin ayyanka. Na'am.
Wannan shine na farko dai wannan.
To shine dai sanadin wannan rigima din, na fahimce ka, na'am.
Eh, ko da wannan ne dai kasance yayi masallacin akwai tsafta. Eh, haka. To ba bai dai taba yi dai a masallacin ba sai wannan lokacin.
To me aka yanka a wajen?
Eh, kawai rago ne haka ake yankawa. Za Lokaci lokaci, duk bayan kwana ɗaya ko biyu za a zo a yanka
Na fahimce ka. A yanka a ce an yi addu'a, na fahimta.
A ce an yi addu'a. To haka su sun ɗauko gasan wata ɗaya a masallacin karmakallahu suna yin wannan abun, to sai masallaci ya kazanta. To amma mutanen unguwa ba wanda ya tanka mai. To sai da Allah ya sa Malam Ibrahim da karatu da yake mana duk sati ranar Juma'a ya zo, sai karatu ya biyo ta wajen. Da ya biyo ta wajen sai ake magana tsaftace masallaci da waje. To akwai mai girma Sanata Ali Ndume, to ya zo ya samu karatun a wajen.
Shi ya halarci karatun kenan, ya zo masallacin lokacin da aka karatu.
Ya zo masallaci lokacin da aka zo daidai wannan gabar dab da za a yi sallah na a tsaftace masallaci, bai kamata ana wa masallaci rashin da'a ba da kaza. To shikenan sai ya ce to alhamdulillah malam, na ji daɗin karatun nan da kai, yake cewa Malam Ibrahim. To saboda haka Shi Sanata
Shi sanata kenan. Sanata Ali Ndume. Waye Malam Ibrahim ɗin nan da kake magana?
Akwai Malam Ibrahim Kaduna.
Okay, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna kenan.
Sheikh Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Alhamdulillah ba shi. Shi da yake zaune shi ma a nan Abuja shi Allah. To yakan zo duk sati ya dan mana karatu haka.
Na.
Ranar Juma'a. To shikenan sai Ali Sanata Ali Ndume sai yake ce mai to na ji daɗin wannan karatu da kai, to in Allah yadda za mu gyara masallacin mu yanzu. Akan ƙazantar da aka ƙazantar da shi za mu sake gyara masallacin mu, to daga yanzu ba mai ƙara kwanan mana. To sai shi sai ya kasance shi limamin da ya ɗauko wannan mutanen suke kwanan suna ƙazantarwa, sai ya ce ai san ba zai yi ba. Haka a lokacin ma na'ibin shi ne da shi baya zama wajen karatu.
Shi kawai sallah yana ba da sallah a masallacin kenan.
Yana ba da sallah, sallah yake bayarwa a masallacin, shi ne limamin masallacin. To na'ibin shi zai ja sallar a lokacin sallar isha kenan, tunda karatu ne na tsakanin magariba da isha. Zai ba da sallah haka ya ratso mutane, shi a yayi fushi ne yasa za a yi wannan magana. Sai ya zo ya tura na'ibin nashi ya ce shi zai ja sallah.
A ranar kenan.
A cikin fushi haka ya ja sallah ba nutsuwa haka muka yi sallah. Allah da. To da aka yi yana idar da sallar sai ya juyo sai ya fara maganar ai hakan da aka ce ba za a sake karatu ba shi ba zai yi ba a isa ba sai an zauna haka dai irin maganganu. Sai ya zamanto sai tunzura mutane, musamman shi Sanata Ali Ndume ya san da shi yake kai tsaye.
Sanata yana wajen shi wannan limami ya waɗannan maganganu wannan mutum?
Eh, wannan yana zaune sai wannan maganganu. Yana zaune ya wannan maganganu, amma kafin ma ya karasa maganar sai ya tashi ya fita. To amma yana fita a abu na zuciya sai kawai sai ya dawo. Aka ce daga waje sai ya ce kai bai kamata mutumin ne ya taimana wannan abubuwan kullum ba.
Shi in ji sanata? In ji sanata?
Sanata eh, haka aka ce da ya fita waje. Idan ni ina cikin masallaci. To yana dawowa sai yake cewa to kai Usama ba zai yi ka ringa mana rashin kunya a wajen nan ba, ko da yaushe kai ta gaggaya mana magana, daga yin magana yanzu kai tsaye sai ka zo ka mayar mana da martani kana mana rashin kunya akan abin. Eh, shikenan sai ya tashi shi ma sai ya harzuko mai, sai ya zamanto kamar an samu sa'insa ta magana. Sai har ya kai ga kamar ana riƙe shi limamin, wallahi kamar zai kai wa sanata duka.
Subhanallah, shi wannan limami Usama.
Wallahi ba haka ta kasance.
Shi riƙa yunkuri kamar zai daki sanata Ndume.
yunkuri haka Ana shi riƙe ana ga ya haƙuri shi kuma can ana riƙe shi, shi ma zai Kamar za su yi fada, za a yi fada na doki indo.
Sanata Ali Ndume, Subhanallah. Rai da ya ɓaci.
Eh, haka dai rai ya ɓaci, to aka samu wannan sai aka tafi. To bayan an tafi an gama wannan an watse, sai ya zamanto duk da dai wannan abu malam bayo ya fara ba dan tuna akwai wani lokaci da shi Sanata Ali Ndume sai ya ce ya taba cewa shi wallahi shi duk sanda aka kira sallah ya nufi zai zo masallacin nan sai gaban shi ya faɗi saboda bai zo bai san me zai zo ya ringa tarawa a masallacin.
Na ɓacin rai.
Eh, na ɓacin rai saboda kullum magana ce ake dan a cikin jarabawa ake da wannan limamin.
Shi na'am.
Kana da shekaru. Shi Usama.
Na'am.
To da ta kasance wanne ya wuce malam ina kai ka sai washe gari sai kwamitin masallaci sai suka kirawo mitin sallar asuba. Da suka kirawo mitin suka ce a zo a sasanta wannan hatsaniya da aka yi jiya da daddare. Da suka zo an zauna sai Sanata Ndume ya ce shi ba zai zauna wannan mitin din ba tare da limamin tukuna, sai kwamiti sun gama mitin kafin sai a zo a zauna da shi. To duk da dai mu muna daga waje abun da aka tabbatar mana ya faru kenan a zaman mitin din. Wanda suka zauna mitin din da su. Shikenan sai ya ce to shi limamin ya tashi, sai limamin ya kara a shi bai isa ba zai tashi fita ba.
To fa.
Eh, ba zai fita ba, shi sai an yi dole magana da shi, sai ya ce shi in dai da shi ba za a yi
ba zai wannan zama da shi
wannan mitin din ba. To muna dai daga waje sai muka ƙara gano sa'in sa ta taga a masallacin. To nan cikin iko Allah yaran shi Sanata Ali Ndume da ke suna nan waje ya'yan shi sai suka shiga masallacin. Da suka shiga masallacin me ya hada dai ya haɗa kafin dai mu gabato jikin masallacin sai zamanto har faɗa ya kasance tsakanin 'ya'yan cikin shi Sanata Ali Ndume da shi limamin.
Da shi Malam Usama.
Da shi haka, da shi Usama sai aka yi faɗa da doki doka.
A cikin masallaci ko a waje?
A cikin masallaci, wallahi mala a cikin Inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Haka abin ya kasance a cikin masallaci. Suka yi aka yi faɗa sosai, shi ma aka zo aka raba wannan faɗan, aka watse wannan. To shi daga nan sai aka tabbatar da kwamiti suka ce to a dakatar da limamin nan sallah to an bashi suspension a yanzu sai an sasanta wannan abu. To bayan an ce haka an bashi suspension ɗin nan sai ya ce ai ba a isa ba, wanda ya isa ya bashi suspension. Shi ba zai dakata da sallar nan ba.
Ba zai, sai ya ci gaba jan sallah. To dai ya kasance haka, sai ya zo zai ƙara jan sallah, sai ya ja sallar magariba a ranar kuma kenan.
Ba tare da yardar kwamitin masallaci ba.
Ba tare da yardar kwamiti ba. Haka to still, to da ya zo bayan ya ja sallar magariba, sai ya tawo sallar isha zai ja, sai yara matasan unguwa sai suka ce, ai kai tunda an baka suspension ba za ka ja mu sallah ba, ka dakata sai a gyara abun nan, ba zai yi ka ce wa iyayen mu rashin kunya a unguwan nan ba.
Gaskiya.
Ba zai yiwu ba. To shekara da shekaru, dan daga cikin yaran wani yake cewa abun nan tun muna ƙananan yara kake ciwa iyayen mu zarafi, to ba zai yiwu ba yanzu a ci gaba, sai an samo madakatar abun nan a yau. Mu mun riga yanzu mun taso, ƙarfin mu ya kawo. Haka ya yaro ya ci. To shikenan, sai nan ma sai dage sai ya ja sallah. Haka dai yara suka aka ce wallahi ba zai ja ba, sai na irin shi ne ja sallah. Daga baya wasu suka ja shi suka fita da shi. To ana gama wannan lamarin.
Ina jin ka.
Ikon Allah, bayan ishan kaɗan, tsakanin kaman ƙarfe 9 ta yi dai muna tsaye a cikin unguwa, sai muka ga motoci suna shigowa.
na dare,
Dan ni dai na ƙirga mota akalla guda takwas mara in Allah da na irga irin ya gof gof mutum takwas a ciki. Shi kuma gashi nan ya wuce da motar shi da wasu mutane a ciki.
Shi wannan malami?
Shi limamin, eh, haka.
Waɗannan motoci shi ya zo da su kenan?
Shi ya zo da tabbas, dan yana gaba a motar shi, yana da wata siyana, to yana gaba shi ma da mutanen a ciki, da su motocin suna biye da shi, wasu golf haka da wasu mutane a ciki. To ya je faka a gaban masallacin, sai suka fito, sai suka waiga, sai suka zagaya wajen alula. Da suka zagaya wajen alula, yaran ya je nuna musu. To a duk da dai ni ban tabbata ba, sai wasu suka ce ai nuna musu ya hanyar da za su fita in sun gama ta'addanci.
Su an zargi cewa shi ya nuna wa waɗannan mutane hanyar fita a wannan lokaci.
Za su tsallaka katanga, wani abin da suka zagaya bayan. Dan mu da muka sun zagaya bayan muna tsaye, wallahi sai muka tabbatar da cewa a to ai tunda an hana shi jan sallar isha ne, to zuwa ya maimaita tashi sallar da wata tawaga. Eh, to shikenan, ana gama wannan, wallahi malam, abun mamaki, sai sun fito daga bayan, sai kawai sai ga liman malam ya tsaya a gaban, ya fito da adda.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi limami da kansa shi ne mai jan adda a ƙasa irin yadda 'yan sara suka suke.
Yadda 'yan sara suka, 'yan daba.
La haula wala quwwata illa
Ja ta adda a ƙasa, kya kya, ni wannan na hango shi tabbas wala. To ban san ko akwai dama an faɗa malam abin da yake faɗi. Ya ce ina suke dan kaza kazan su.
Ma'ana dai ruwan ashariya dai irin na ba maguza.
Ina suke dan kaza kazan su. Haka ya faɗa. Shikenan sai ya tau. Akwai daga gefe gidan nan akwai wani Bullet, Honorable Bullet, shi ma mutumin Kebbi ne. Sai suka fara, shi ma dan kwamiti ne da shi ake sallah, sai suka nufi can haka. To daga dan gaba kaɗan akwai gidan Ubaringin. BIG Ubaringin. To akwai 'yan sanda a wajen, sai suka koro su tukunna daga nan.
Na fahimta.
Da ya je suka bigi gate ɗin shi gidan wannan mutumin, da suka gangaro sai suka tawo gaba, shi yana gaban su fa malam, sun biyo bayan shi. Iya gani na, in Allah da ana sa ran mutanen nan za su kai malam kusan mutum sun doshi 100 malam, za su iya kusa.
To wani irin samfurin makamai aka gani a nan su waɗannan 'yan ta'adda?
Makamai wallahi adduna ne da wuƙaƙe, haka suka zo.
Ba dai a gaban diga ba ko?
Ba bindiga gaskiya.
Na'am.
Babu bindiga, adduna ne da wuƙaƙe. Haka dai yanda dai 'yan sara suka
suke
da 'yan daba. Wannan ne suka taho da su, suka yi gaba, sai suka ƙara yi nan gaba kaɗan akwai gida, sai kuma yin kwana da su haka. To ni a lokacin na samu na gangara na tafi in sanarwa da mutane da suke can gidan Sanata Ali Ndume. Na gudu na tafi, to sai ya tafi akwai gidan Honorable Aliyu Wada da shi ma wani mutumin Nasarawa. To yana zuwa bakin kwana sai ya ce, sai aka ce ya gwada wasu su yi can, shi sai ya karkata gidan Sanata Ali Ndume.
Tare da wata tawagar ko yawwa, wato ya raba tawagar yadda sojoji suke raba tawaga ko inan ko inan.
To kusan haka za a ce malam Allah, dan haka aka tabbatar mun wannan ban gani ba da ke ni na gangara sannan yana towa dan da ke duk guduwa aka yi mutanen unguwa aka watsa, sai aka gudu duka. To haka wanda daga cikin gida gano haka sai kasance har ya je gaban gidan Sanata Ali Ndume, ana suna ta da ihu akan hanyar sa tafiya, ina suke kaza kaza, ina suke dan kaza kaza su, yana gaba. To akwai shi odili ɗan sandan Sanata Ali Ndume yana gaba, yana ƙofar gidan, sai ya dakata a wajen ya tsaya, sai yake cewa abin da ya ce mai ce kai Usama, haka muka yi da kai, ba mun yi da kai za a sasanta maganar nan ba.
To mutane da ke akwai ɗan baki da suka zo gidan Sanata Ali Ndume a lokacin da ɗan hankali ya ɗan zo mutane, tunda abu ne aka yi na ba so, suka karɓi itace suka ce a tunkare su. Sai aka tunkare su kuwa cikin ikon Allah sai aka fara tarwatsa su. Sai suka fita a guje suka gudu, shi sai Allah ya sa sai aka ritsa shi daidai gaban gidan Sanata Ali Ndume kaɗan.
Shi Malam Usama kenan, wannan mutum.
Aka ritsa shi ana. Wallahi sai ya kasance cikin ikon Allah a nan sai aka kai mai duka. Aka kai mai duka kaf, aka buge shi sau biyu sau uku kafin sai shi ma ya fita a guje. Da samu ya gudu a nan dai aka fasa mai kai ma dai.
Subhanallah.
Ya fita a guje sai karkata ya tafi wajen masallaci, ana bi dai a guje ana ina suke a taro su, haka suka watse shi sai ya je ya shiga motar shi. Yana da mota, da ya shiga mota a nan sai mataki ya tada motar shi cikin ikon Allah sai ya taka a guje kamar kada mutane nan yau samu ya gudu.
Ya tsere.
To cikin ikon Allah nan an tarfa mutane daga cikin tawagar da suka zo, an kama ina kyautata mutum ko shida aka ci. Mutum shida da wanda su aka ritsa da su da makaman nasu.
Mutanen gari suka kama su ko kuwa 'yan sanda aka
Mutanen unguwa wanda suka tarfa su.
To tun lokacin fara wannan rikici, duk da yake ban wataƙila ka ambata ban ji sosai ba, ba a gayyato jami'an tsaro ba ne tun daga sanda aka fahimci sun na?
Yawwa, a lokacin ai ana far musu kafin jami'an su, tunda a cikin unguwa ma cikin ikon Allah akwai police station a cikin kwatas ɗin. To da aka far musu haka cikin ikon Allah sai kafin 'yan sandan su zo an wa wasu duka haka.
Duk abin da ya faru da ya faru ne gabanin zuwan 'yan sanda.
Ka gabanin zuwan 'yan sanda.
Na taƙaice da 'yan sandan sun ɗan yi jinkiri kafin su zo, ko kuma a'a gurin da akwai tazara ne kafin a ƙaraso?
A eh to ba tazara gaskiya wala, ai ta san da ke abu ne na bazata kamar yadda na ce.
Sun shan mata.
To kafin yawa sun shan mata kawai ya zo da mutanen nan, to sai 'yan sandan kafin a sanar da su har su taho shine duk aka dan samu aka Shida.
Abubuwan da suka faru suka faru.
Yawwa, haka abin da suka kasance. To kafin 'yan sandan sai suka zo, sai suka tafi da wa'annan mutanen.
To
Shi bayan ya tsere.
Bayan guduwar Malam Usama.
Shi yawwa, shi ya tsere ya riga ya tafi. To da ya tafi shine a lokacin ina ga shine ya je still sai ya fi ƙara mai da martani a media a cikin Facebook page din shi. Sai ya je shi wallahi ba isa ba sai ya yi maganin wannan abun, sai ya yi fansa, a taƙaice ma sai ya hana Sanata Ali Ndume yawo a cikin garin Abuja.
Subhanallah.
Allah yadda idan malam ya duba ba page din shi zai ga wannan bidiyon.
Pejin shi Usama.
Yana ko kuma al'umma suna da shi.
Za a iya gani.
To haka dai su wancan suna hannun 'yan sanda, su ma aka ce 'yan sanda sun kai su asibiti kafin su yi convicting ɗinsu. To bayan kwana 2 da wannan abu da ya kasance, to ashe shi wannan limami bai haƙura ba dai bai daddara ba. Wannan dan sai ashe ya ƙara buga waya ya gayyato mutane aka ce daga can ƙasar Katsina.
Da Katsina su waɗannan mutane 'Yan dabar Katsina ya ɗauko kuma ma.
Su ma 'yan daban still. Ya kuma ɗauko 'yan daba daga Katsina, su ma wannan ya kuma ɗauko su, ashe ya shirya don bayan 'yan sanda sun kama shi har transaction an tabbatar da kuɗi da ya tura musu.
Su waɗannan 'yan daba.
Yawa, to tabbas su waɗannan 'yan daba. To bayan kwana 2 kenan wannan, to wannan zuwan da ya yi da su sai ya taho shi ma cikin dare wajejen wannan za a iya ana ina sa ran zai iya zama kamar wajejen ƙarfe 10 zuwa 11 dare, kafa ta fara ɗaukewa haka. To amma cikin ikon Allah sai da ke Allah bai nufi batacciya ba, sai aka ga shiga su da ya zo ya fakin, sun zo da mota, ya fakin ya shiga da su wannan cikin gidan shi da ke a lokacin iyalinsa bayan abin ya faru na farko iyalinsa sun gudu sun bar su ma iyalin ba sa nan, sun bar cikin gidan nashi. To gidan ba kowa, to sai ya shiga da wannan mutanen, ya shiga da su suka ta kunna kayan shaye-shayen su kafin a sanarwa da mutane
A gidan shi wannan malami kenan.
A cikin gidan shi.
An jiyo a taƙaice kamar makwabta sun ji warin su sigari wataƙila da
A'a, tun kafin maganin warin ma sun ga zuwan nashi, sun ga shiga su.
Eh, sun kasance a to.
Yawwa, sai aka sanar da shi ɗan sanda wanda yake tare da Sanata Ali Ndume, sai ya sake kirawo hukumar 'yan sanda ta unguwa, aka ce to ga mutumin nan ya sake zuwa.
Subhanallah.
Nan motar sai DPO ya taho da kan shi ma wannan da shi odili na Sanata Ali Ndume, sai suka tunkari gidan. Shikenan sai aka shiga gidan sai aka ce ya fito. To ashe cin yi Allah ashe da yawa suka zo wannan din ma, tunda mota biyu ce suka zo da ita. Suka zo sai aka fito da shi, a lokacin ya fito ga DPO hare yana dai still yana hayaniya.
Shi bai yadda ba sai ya ɗau fansa. To har
Duk da yana hannun 'yan sanda, sun kama shi ne lokacin da yake wannan
Ba kama shi ba tukunna, sun zo dai a lokacin an ce ya fito. Yana fitowa sai har dan hayaniya da barazana da yake yi, sai shi DPO har harba bindiga sai da ya sama.
Amma ya daina daga aka harba bindiga ko?
Eh, ya dole dole sai ya nutsu cikin ikon Allah nan sai ya tsorata, sai ya nutsu. Da ya nutsu a nan shikenan sai aka sa shi a mota, 'yan sanda suka ƙara tafiya da shi. Sai aka tabbatarwa da mutane cewa fa akwai mutane da ya zo da su suna cikin gidan, suna cikin gidan nashi. Nan ma malam sai aka shiga cikin gidan nashi, matasan unguwa da 'yan sanda suka shiga, aka fito da ashe mutane su ma da makamansu.
Su ma dai kamar waɗancan makamai ne da aka sani na hannu, ba bindiga, ba a ga bindiga ba.
Ba bindiga. Sai suka shiga suka fito da su da wannan makaman, aka fito da su, wasu sun ɓuya a bayan ƙofa, wasu sun ɓuya a ƙarƙashin har katifa, wasu a ƙarƙashin kujera suka shiga suka laɓe, wasu duk wajen dai maɓuya suka samu. Wanda mutanen unguwa sai suka fassara to kila abin da ya nufa da asuba an fito sallah ya zo ya farwa masallata.
To shi a shigowarsu kenan, sun shigo ne kenan da na ɗan manta, da daddare suka shigo ne ko?
Da daddare ne. Da
Kamar ƙarfe nawa? Tun ƙarfe
Kamar ƙarfe, eh, na faɗi wannan tsakanin ƙarfe 10 11 haka wannan.
A taƙaice dai Eh, amma gidan suka kwana kenan.
kafa ta fara ɗaukewa.
Suka so su kwana.
Suka so su kwana.
Shine aka shammace su aka kai musu samame.
Yawa, sai Allah ya sa aka gansu din. Dan da niyyar kaman ba a san sun shigo ba, kowa ya fahimci abu. Haka ya so, to amma Allah ya sa aka gansu din. To bayan an yi wannan aka kama su, shine a lokacin Allah ya sa shi ma aka kama shin kai. Tunda wancan na farkon da ya ai ya gudu.
Na'am.
Shine da aka kama shi, 'yan sanda suka kai shi wajen su suka riƙe shi.
Yanzu dai na hannun jami'an tsaro. Na'am.
Eh, a yanzu baya hannun jami'an tsaro har yanzu. Ai a lokacin bayan sun kai shi suka moving case din zuwa State CID, ina kyautata FCT Command. To har sai aka ce an kai shi har kotu. Daga nan kotun shikenan, to ya aka yi, wasu suka ce ma har prison an kai shi kwana 2 kila, saboda bayan kwanaki kaɗan da wannan sai aka gan shi gashi ya fito. To amma sai hukumar masallaci da unguwa, hukumar masallaci sai suka ce to su abun da suke so su kar a ƙara ganin shi a tsakanin unguwar. Kar ya ƙara zuwa unguwar, ya canye ta mu'amalar shi a wani waje. Ba ruwansu da shi, limanci kuma ya dina. To ashe shi dai bai haƙura ba.
Kuma ma duk da wannan abu da aka yi.
Duk da aka yi haka.
To kafin mu ci gaba, misali abin da ya faru zai ɗauki kamar kwanaki nawa zuwa nan, zuwa yanzu misali da faruwar wannan abu?
To daga lokacin zai ɗauka bala, ina kyautata zaton wannan abu zai yanzu kusan wata 4 in ban yi kuskure ba.
To a taƙaice abubuwan da suka faru a baya sun ɗauki watanni, yanzu kuma sabon abu ne ya faru bayan ya fito. Shine za ka ɗora a yanzu. Na'am.
Yawwa, to Yawwa, bayan fitowarsa da wancan lokacin ya fito an sake shi, shikenan sai ya zo ya yi belin shi zan ce.
bayan fitowarsa, na'am. Na'am.
Wanda police na charging ɗin shi criminal case.
Yes.
To still bayan ya dawo, dama tun kan ya shigo unguwar yana ta gaya wa mutane ai su zai dawo zai maganin wane da wane, zai maganin wane da wane. Haka labari yake zuwa. To shikenan bayan an kwanaki kaɗan can haka, ɗan satuttuka, sai gashi da iyalinsa ya sake dawowa cikin gidan nan dai nashi.
Tare da dokar da aka sa a baya. Mutanen unguwa sun nuna ba sa buƙatar shi a unguwar saboda fitattun da aka.
Tunda gida ne na masallaci. Gida ne na waje yake aka gina a jikin masallaci.
A taƙaice ba gidan ba mallakin sa ba ne kenan.
A ba mallakin shi ba ne gidan, gidan masallaci ne suka gina. Gidan kwamiti na masallaci.
Na fahimta.
Ko a ce mutanen unguwa. Ya zo ya shiga gidan wannan ya zauna. Da ya zo ya zauna shi ne kuma yanzu sai bayan kwanaki kaɗan sai ya filing case. Ya samu lauya sai ya filing case ga kotu. Yana claiming shi ai lallai ashe 'yan daban nan wai da Sanata Ali Ndume ne da akwai Alhaji Mansur Jar Kasa. Na wai su suka kawo mai wannan 'yan daba.
Su suka kawo masa?
Eh, su suka kawo mai wai 'yan daba.
To kuma misali in na fahimci wannan kamar yana ikirarin cewa da shi da su suka haɗa baki, ko a yana nufin an ɗauko su su taɓa shi kenan, ya juyar da abin zuwa ga haka.
Juya yau kawai da juya magana ya su suka kawo mai yan daba
suka mai farmaki to.
Suka kawo mai farmaki shi da iyalinsa har aka faffasa mai kaya a gidan shi. Sun ci mai mutunci. To haka yana buƙatar kotu ta sa su biya shi damages ne ake cewa na miliyan 500. Sannan kuma yana cajin DPO ma da shi kuma ya kama shi ya ajiye shi a kulle saboda kwanakin da doka ta yadda. Haka to haka cikin ikon Allah su manyan unguwar dai, ko in ce 'yan kwamiti, sai suka ce to tunda ya kai kotu a bari a gaya in Allah da shari'a za ta kare, a ƙyale shi. Dan kullum magana su ce su suna tausayi, ba sa so ya zamanto hidima da za a fallashi addini. Shi yasa ba sa so su ta daga magana.
Su can farko ma ba su kwamiti ba su yi ƙoƙarin, misali ma tun daga sanda ya ji hannun 'yan sanda, kwamiti ba su yi ƙoƙarin ma ba ma bin kes ba, su ga sun tsaya wasu bisa su tabbata an kai shi kotu, duk ba su yi wannan wajen shigar da ƙara. To inda aka na'am.
Yawa, dan an tabbatar ma cewa suka yi wai da su ba ruwansu, 'yan sanda dai duk yanda suka kasance a hannun 'yan sanda su mai hukunci su
da ya dace.
Su ba ruwansu kawai, su ba sa neman wani kes da shi, haka suka ce. Kawai buƙata ya bar limanci ya bar musu unguwa. Shine to yanzu a halin da ake ciki kenan yanzu da ya kai kotu cewa ga abin da ya kasance. To kuma cikin ikon Allah malam, ba kunya ba tsoron Allah, haka zai dan shigo unguwar a 'yan kwanakin baya sai ya zo ya kwana, da baya kwana sai iyalinsa kawai da ya dawo da su gida. Sai ya zo ya kwana haka a unguwar haka, da safe ya fita lamarin shi, sai can da daddare ya dawo ya kwana. Suka ce kuma suka ce tun da ya tafi kotu dai su a ƙyale shi a gari.
To yanzu
matasa suna ta su sai sun fitar da shi da ƙarfi, wallahi ba zai ci gaba da kwana ba.
Yanzu abin tambaya anan, tun farko waye ya ɗauke shi limanci a masallacin? Misali su waɗannan kwamitin ne ko a'a ya aka ya zama limami har ya zama ni cewa yana da hurumin zama a wannan gida? Sannan wannan gida yana ƙarƙashin ikon su ne har yanzu ko kuwa? Duk da ke waɗannan tambayoyin kamar sun, amma dai muna so mu ji ƙarin bayani. Na.
Eh, wannan gaskiya ne malam. Asalin wannan shi ya kawo zancen ai asalin daga cikin abin da yake ta ƙara claiming cewa shi tun asali ai ba officially ba, ba da doka ta unguwa aka ɗauke shi limanci. Saboda ke unguwa ce ta 'yan siyasa malam. Asali yadda ta fara kasancewa tun farkon siyasa, daga baya da ya zo ina ga shekara 10 haka zuwa 20 ana zaune, da ya taho daga garinsu ya aka yi tun da unguwa ce ta 'yan siyasa, ya zo unguwar sai ya kasance a masallaci haka in za a ja an ɗan yi masallaci ɗan na zagaye haka unguwa kafin a gina masallaci cikakke, irin ba tsayayyen limami. Sai a ce wane bismillah, wane ya ja, wane ya ja. Akwai tarihi yadda ya bayar kafin zo unguwar, akwai wani malami dai wanda da shi yake jin sallar aka ci haka kamar shi ne tsayayye. To bayan ya tafi ne aka ringa kama kama haka, wa zai ja sallah, wa zai ja sallah. To sai ya zamanto shi sai ya shiga ya ja sallah, ya shiga ya ja sallah, har sai ya zamanto cikakken limami. To unguwa ta ginu, sai ya zamanto mutanen unguwa sai aka aka bar shi kawai ya ci gaba da jan sallah.
raja'a akan
Haka to asalin zaman shi liman a unguwar kenan. To har ya zamanto aka tabbatar da to shi kenan yana nan a mai gini, a gina masallaci, a tada masallaci. Aka tada masallaci, aka gina masallaci sosai, ya zama masallaci. Har daga baya aka yanke shawarar to liman ma a mai gida. Bayan an wa liman gida, daga baya aka ƙara cewa na'ibi ma a mai gida shi ba duk
a wajen.
Duk dan duk aka je aka nemi approval akan hukuma, a wajen hukuma ta land. Nan duk aka yi wannan haka, da wani mai kula da masallaci shi ma aka yi mai nashi gidan.
To yanzu Malam Huzaifa, me ya halin da ake ciki yanzu akan wannan rikici yanzu? Na me ce matsaya an kashe kes ɗin ko har yanzu ana ta na?
A kes dai har yanzu yana nan, za a ce bai mutu ba. Saboda shi har yau yana nan, yana cikin gidan, yana ta ikirarin shi ba a isa a tashe shi daga gidan nan ba. Kuma za ga yana ta shiga media, yana ta maganganu irin su Facebook ɗin shi, ko kuma ya tsaya ya bidiyo cewa shi ai ana nan, yana nan, ba a isa a tashe shi daga gidan ba, shi ba wanda ya naɗa shi limanci tun asali. To saboda haka shi yana nan a nan ba yanda za. Akwai gyara da aka ɗanyi kwanan nan ɗakin shi na na'ibi da yake, tunda na'ibin shi yanzu shi aka tabbatar Gaba.
a matsayin limami.
Yawa, to akwai wani da yakan yi hidimar ladanci shi ma Mubarak ana ce mai, to sai yanzu ya zama kamar shi ne na'ibi shi. Ya kira sallah kuma in liman baya nan ya ja sallah.
Akwai dan gyara da za a sake a ɗakin shi. An shiga za a yi gyara a ɗakin da ke yana jikin nashi gidan tsohon limamin.
Yanzu waya a gidan tsohon limamin yana cikin gidan har yanzu.
Yana
amma kuma baya limanci, ba ba shi dama, baya iya shiga masallacin.
Baya limanci har yanzu. Baya limanci tunda an ce a ƙyale shi kawai a ga ya hidima kotun za ta kare.
Gaskiya ne.
A gani za a yi.
To Malam Huzaifa, mun gode da wannan gudunmawa da ka ba mu wajen ba mu cikakken bayani game da wannan abu da ya faru. Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Muna roƙon Allah kuma ya kawo ƙarshen irin waɗannan fitintunin, domin malamai su ne magada annaba, bai kamata a ce haka ta kasance ba. Mun gode, mun gode.
To Allah ya ba su.
Amin Malam Huzaifa. Assalamu alaikum. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari jawabai daga su al'ummar wannan unguwa. Bari kuma mu je ta bakin shi Malam Usaba, wanda shine limamin da ake wannan rigima tare da shi akan wannan masallaci.
Sako ga al'ummar Najeriya gaba ɗaya dangane da irin rashin hankali da rashin tunani da ƙoƙarin kisan kai da Sanata Ali Ndume ya sa a yi sakamakon wani abu wanda yake tsakanin shi da wani ɗan siyasa wanda ta haɗo su. Ba kowa ba ne ba, shine mataimakin shugaban ƙasa na yanzu, Kashin Shattima. Abin da ke faruwa a matsayinmu na limamai nasu na 'yan majalisa, ni na kira mutane na ce ba mu da ƙasar da tafi ƙasarmu Najeriya, mu zo mu haɗu mu yi addu'a ta neman zaman lafiya, Allah ya sa a yi zaɓe lami lafiya, ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Mun zo muna addu'o'in nan tun kafin a ci zaɓe, mun kai mu 100 da wani abu muna addu'a. Sai ya zo ya yi magana cewa a masallaci ya ga wasu suna cin abinci a masallaci, saboda haka a bar wannan karatun a tashi, ko kuma zai sa a kama mutane a ɗaure. Duk mutanen da suke magana suna rarraye waɗanda aka yi abin a gabansu. Ya zo ya dinga maganganu yana zage-zage da yake ni ba nan a lokacin. Da na dawo aka faɗi mini, sai aka ce ya same ni ya faɗi mini mana, ba zuwa zai ya faɗi ma mutane ba. Sai ya ce yana jin tsoron kan mu yi hayaniya da shi. Saboda haka ashe an je an faɗi mai. Muna ma mai girma Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shattima, Allah ya sa su samu nasara. Abinda aka je aka faɗi mai kenan. To ni kuma na sha magana da shi, yana kawo kushe da maganganu akan Kashin Shattima ɗin nan, ban san abin da ke tsakaninsu ba. To a ƙarƙashin wannan sai a jiya bacin an gama sallar isha'i, wani malami ya zo yana wa'azi, sai ya kawo wasu maganganu dangane da abin nan mu'amala a masallaci. Sai sanata sai ya ce a rinka kulle masallaci ko da rana, ba wanda zai zo ya zauna da shauransu. Da na zo sai na ja sallah, da na gama sallah sai na ce duk abin da za a yi ana yin shi ne akan mai Allah ya ce, mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abu ya shafi addini. Kamar yadda a majalisa idan na faɗi magana wannan ya faɗi, ba abin da zai warware wannan matsalar sai constitution. Idan ka kawo hujja aka bi ka nasara, shi kenan sai ka aje. Dan ban mantawa akwai mai girma Sanata Aliyu Wadada Baradan Kefi, akwai lokacin da da shi da shi suka samu gaddama a masallaci, yana ja mai aya yana faɗin Allah ya ce, yana cewa shi bai yadda ba sai an yi ƙuri'a. Sai da aka yi ƙuri'a, Honorable Wadada Aliyu ya kada shi a masallaci, sannan ya haƙura da makamancin wannan. Da na tashi ne wa'azi, na kawo misalai, na kawo magana ahli sufa da komi da komi, har ya tafi sai ya dawo. Da ya dawo sai wasu mutane da suke tare da shi sai suke ce mai, wani sanata ba girman ka ba ne ba, tunda wa'azin nan da ake bai shafe ka ba, bai kamata ba. Da ya zo ya dinga zage-zage, ya dinga zage-zage, ya tada karatun, ya yi kaina zai buge ni. Ni ma na tashi na ce mai, kai bari ka ji, ina girmama ka ne saboda shekaru, saboda haka amma ba ruwana da wani matsayi naka, saboda ina kan gaskiya. Dan ni ba dan Boko Haram ba ne ko kidnapper, shi yasa za ka zo kai ta abin da kaga dama. Komai za a yi ka ce wannan toilet za a gina a masallaci saboda mutane su samu inda za su rinka zukunnawa, ya ce ba za a yi toilet ba. Da kyar aka guda ɗaya, wanda shi ma yanzu in ba dan damar da ya samu a gwamnatance ba, in ya shigo gidan nan bai da inda zai tsugunna, bai da gatan da ya wuce masallaci. Masallaci zai taho ya zo ya tsugunna. An gama magana an yi komi, wajen shekara kusan 20 nake riƙe masallaci a nan gurin. Akwai lokacin da a mai girma gwamnan jihar Kaduna ya zo, ana kafin ma mu samu hilin a gina masallaci, mun dinga bakin ƙoƙarinmu, sai da kai mu biyu muke sallah zuwa uku. Aka zo aka sa makin za a rusa BQ BQ da makarantu a nan gun. Muka yi masanata magana me zai iya yi akan masallacin nan, ya ce shi ba abin da zai iya yi, saboda haka in an rusa Kawai sai ya je wani ya ci gaba da sallah. Muka zo muka ci gaba da addu'a, muka samu marigayi Kaftin 50, Allah ya saka mai da alkhairi, shi ya ba mu 10,000 a lokacin, kamar mu ce miliyan 1. Muka je FCDA muka yi ta roƙo. Cikin ikon Allah aka zo aka rusa dukkan wani masallaci da makaranta nan. Allah ya tsayar da wannan masallacin. Shi fa yana can ya ce ba zai iya ba. Aka zo aka ba da naira 11,000 za a jawo wutan masallacin nan don a ci gaba da amfani da ita. Muka yi mai magana a matsayin shi na babba, ya ce ba abin da yake iyawa. Sai Alhaji Ibrahim Masari, wanda aka ɗauka dibiti mataimakin shugaban ƙasa, kashin mataimakin shugaban ƙasa na da, shi ne ya ɗauki naira 114,000 ya ba da. Muka kira 'yan NEPA, aka zo aka jawo masallacin nan. Aka zo masallacin nan za a maida shi bene. Mutumin nan ya ƙi ba da dama, sai da aka samu hayaniya tsakanin shi da mutane. Saboda haka ya je yana kamfen, mutane sun zo, almajirai suna wari, saboda haka suna kwana masallaci, suna kaza kaza. Kuma mafi yawanci duk mutanen Maiduguri ne, amma ba wanda ya tare shi ya taɓa maula ya ce ya bashi wani abu. Daga baya ne wani bawan Allah ya zo yana ba da ɗan wani abu, in kai karatu da safe a ɗauki naira 3,000 a baka. Sama da mutum 1,000 suke cin abinci a ƙarƙashin wannan. Yanzu shi ne da aka gama sallar asuba aka kulla abin da aka kulla, aka zo aka zauna, ya fara cewa shi a matsayin shi na ciyaman ba a girmama shi. Na ce in kana so a girmama ka, in aka ce ma Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai kai ma ka saurara, sai a girmama ka. Saboda haka kan in waɗi mai magana. Saboda haka in ya ga dama zai cire ni daga imam ɗin masallaci. Na ce baka isa ba, dan ba kai ka naɗa ni ba. Kuma abu ba ana yin shi a jahilce ba ne. In kai ka san doka ka yi watsi da ita, mun san doka. Kawai ya ce baba waye, ashe ya zo da mutane masu bugu da yan daba. Ya zo nan gun, kawai suka zo suka shigo masallaci, suka rufe ni da mai duka, mai sara, mai bugu, mai kaza kaza. Ko da suka yi da riga. Banda wannan, jiya ya aiko an yi taron siyasa, mutanen shi sun zo, 'yan daba iri daban-daban. Da suka zo aka karanta musu abin da ke faruwa, suka ce imam ka yi haƙuri, wannan mutumin mun san shi, mun san halin shi, kaza kaza. Suka juya suka tafi. Da wannan bai mashi ba, shine ya haɗa 'ya'ya suka zo suka hauna da bugu. Na rantse da tsarkin manzon Allah a cikin masallaci, yanda zan yi ido biyu da mala'ikan mutuwa har zan kai ma hukuma, har in an yi injustice ba a yi adalci akan wannan ba, na rantse da Allah sai dai in zan rabu da rayuwata, amma wallahi sai na hana Indimi yawo in dai akan wannan ne ba a yi mun adalci ba. Yanzu yanda ya zo ya ci mutunci na nan, duk mutane na ne, kuma gaban mutane, gaban mamu, yayi abin da ya ga dama, yasa aka buge ni bugu iya bugu. Suna bugu ina kai hannu, suna bugu ina kai hannu, sun yi abin da suke iyawa, amma billahi lazi na yadda in rabu da jin daɗin duniya.
Allah barka da kasancewa.
Barka ka dai.
Batun shari'a da ake yi wadda mukan ɗan tuntuɓe ka lokaci bayan lokaci, rahotanni na bayyana cewa kamar an yi watsi da shari'a ko kuma an kammala shari'a. A gurguje, me ya gaskiyar lamarin?
A wannan magana babu gaskiya a ciki. Ka san yaren kotu ba kowa yake fahimtar shi ba. Wani abu ne wanda yake abin da aka kora daban da kuma abin da aka ce an ja layi, wanda za ka iya filing ɗin wata takarda a ci gaba da shari'a kan Kamar jinginewa.
Kamar jinginewa.
Kaga ya sha bamban da magana an watsi da shari'a. Wannan shine abin da ya faru.
Amma ina batun daga ina kake zargin cewa an samu batun cewa kora ɗin? Me yasa kake ganin aka fitar da wannan batun? An fitar da shi ne don a karkatar da hankalin 'yan ƙasa ko kuma a'a ƙila rashin fahimta ce ta su masu jin kalaman kotu?
Eh to, ai kaga su waɗanda suka yi zaluncin suna ta addu'a, a taya su addu'a Allah ya ba su nasara akan abin da suka yi. Saboda haka kuma in suka je abin da ya faru a kotu, abin da kuma suke zuwa su faɗi ma mutane ya sha bamban da abin da aka yi a kotu.
Don haka kana ganin da gangan aka canza kalmar kenan? Ba don ba a fahimce ta ba.
Eh, da gangan ne, ba don ba a fahimce ta ba, an canza ta ne da gangan. Saboda haka ai kaga akwai abubuwa da aka yi magana a kansu wanda duk ba a zo an faɗi ma mutane an yi magana a kansu.
Batun abin da ya assasa wannan abin, akwai batun ɗaliban ilimi da aka tara suna karatu, wanda a cikin rahoton da ake samu an alaƙanta su da ƙungiyar Boko, ana cewa tubabbu ne ko kuma ƙwararrun 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Me gaskiyar batun?
To wannan irin wannan ƙazafin ai ba yau aka saba yi ba. Na farko dai mu da muka ce a zo a yi ma ƙasa addu'a dan Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, lokacin da shi wani bawan Allah ya zo ya ce zai rinƙa ɗan ba da wani abu na taimakawa don a ci gaba da wannan addu'a, to ni inda aka yi sa'a da abin ya biyo ta hannuna, sai na nemi na'ibi shi Malam Zahardini, na ce Ka nemo mutane, kuma ya kawo adadin mutane. Na nemi Alaramma mai hula, na ce ka kawo mutane, ya kawo adadin mutane da shi Malam Nuhu. A cikin waɗannan mutanen ko mutum ɗaya ni ban kawo ba, tunda ba kowa na sani a cikinsu ba. Su suka kawo su, kuma duk abin da aka yi, idan waɗannan mutanen suna da alaƙa da wannan abin nan ɗin, kaga su suka san su, su za su zo su tabbatar da haka. Wanda na san kuma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Bare baren da suke ciki mafi yawanci mutane ne waɗanda suka fito daga area wajen shi sanata ɗin, wasu ma suna ɗauke da rigar shi a jikinsu, masoyan shi ne. Ganin irin yadda aka shigo masallaci aka kulle ƙofa aka far mana da bugu, wanda a ƙa'ida abin da zai baka mamaki in akwai hankali a ciki, wanda kuke doka a ƙasan nan kun san doka, ya zama cewa ko da wanda ba musulmi ba ka biyo ya faɗa a masallaci, ya kamata a ce ya tsira saboda martabar wajen ibada ɗin. Haka in ka biyo wanda yake musulmi ya faɗa, Kingdom of God shine abin da suke cewa ko coci wajen abin bauta, ya kamata a ce ya samu tsira saboda mahimmancin wajen da ake gani. Amma ballantana Imam wanda ya shekara 22 gaban mabiyan shi da 'ya'yan shi da komi, ku rufe kowa, ku mai duka, ku bubbugi mutanen su, ku sassare su, sannan a ji mashi rauni, a ji ma mutanen shi rauni, sannan kuma 'yan sanda su yi ƙoƙari a kawo yaran da suka yi wannan abun nan ɗin, sannan a ƙi kai su. Sannan kuma shi Mansur ya rubuta cikin akan police akan cewa dan me za a ce sai an kawo inna yaran, saboda
Yanzu zan ce an yi batun dakatar da kai limanci, an yi shi a rubuce ne ko kuma kawai a baki?
To ai su da suke wannan magana duk daga cikin su nan suka zo suka same ni, ba wanda ya naɗa ni limanci. Kuma idan su suka ɗauke ni limanci, sai su ba da takardar da suka naɗa ni limanci, sannan kuma sai su kawo takardun da na ba su suka ɗauke ni limanci a wa'innan tsawon lokacin, sannan kuma sai su tabbatar da ranar da suka ɗauke ni limanci. Ba wanda ya ɗauke ni, dukkan su nan, wasu ma gidajen su ma da ni na tsaya aka saya gidajen suka mallaka.
Ina wani kira za ka yi ga masoyanka ko in ce sauran mabiya wajen kwantar da hankali da kuma ci gaba da mutunta shari'a da doka?
Ina kira ga masoya kada wannan abun ya tsorata su, ya tada hankalinsu, saboda mu ba mu yi kama da wani ɗan adam da zai ba mu tsoro ba, saboda mun tabbatar da Allah yake komi. Mu da za mu yi ido biyu da mala'ikan mutuwa, mun san kuma ba wanda ya isa ya yi abin da Allah bai so ba. Saboda haka in suna da ƙarfi suna ganin sun isa, ba su kai ƙarfin Allah ba. Saboda haka kuma shi yayi alƙawarin zai taimaki gaskiya, kuma duk wanda aka zalunta yayi alƙawarin sai ya bi mai haƙƙin shi ko mun daren daɗewa. Saboda haka wannan abin da aka yi mun san an zalunce mu, kuma duk barazanar da za a yi mana wai dan mu ji tsoro ko mu gudu ko mu janye shari'a, wallahi yanzu aka fara. Daga nan za mu bi har Supreme Court, shine kotun Allah ya sako. Idan ma aka samu akasi, wallahi akwai wata kotun da tafi wannan girma, kuma ba ma sai da daɗewa ba za a ga zakai yadda za ta biyo baya da ƙarfin Allah.
To duka dai abu ne da bai daɗi ba, kuma muke fata hukuma ta shiga lamarin a bawa mai masu gaskiya gaske su, waɗanda ba su da gaskiya a tabbatar musu da rashin gaske su. Kuma irin waɗannan abubuwa bai kamata a ce suna faruwa a tsakanin malamai ba, domin ko da irin matsaloli da suka shafi rudud da malamai ke wa juna, wanda ya fito ya zagi wannan ko ya ci mutuncin wancan ko ya faɗa cikin hurumin wancan, shi ma ya masa martani da irin wannan salon, baya mutane daɗi. Idan lalacewar ta kai ga har an fara samu a cikin malamai, malamin da zai iya ɗauko hayar 'yan daba, in ya inganta abin da ake zargi, ya ɗauko hayar 'yan daba ya kai farmaki akan mutane, ba shakka nan gaba za ta kai ga malami bai isa ya ce wa mutane su ji wani abu ba su saurara, ya ce musu su ji tsoron Allah su saurare shi, ba zai yiwu ba. Domin yanayi ya nuna cewa kenan cikin malamai an fara samun waɗanda su ma ba wai tsoron Allah suke ba. Saboda haka muke ƙara nasiha ga malaman addini, ya kamata ita kanta malanta a rage mata screening, ba kowa ne ya cancanta ya zo a busa lasifika ya riƙa bayani a cikin unguwa ba. Da farko ana buƙatar a binciki tarbiyya, lafiya ma dai shine abin da ya kamata a fara bincika ta malami. Na biyu, menene ɗabi'unsa da halayensa. Ba daga sama hakan nan kawai mutum dan yana ikirarin karatu za a tura shi ya zama malami ba. Wannan fa ba ina nufin shi wanda ya wancan abu ko ake kes da shi ba, a'a, a ko ina rikici tsakanin wato kwamitin masallaci da limamansu ko kuma rikici tsakanin malamai yana buƙatar wannan sikirinin. Yana buƙata kasancewar ana samun wasu daga cikin malamai waɗanda ba su cancanta su zama malamai ba, ba su cancanta su yi magana al'umma ta saurare su ba, suna jagoranta al'umma kuma abubuwa marasa daɗi suna biyo baya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira, ya ba mu dacewa a koda yaushe. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.